ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna darasi na 85, 1 ga watan Safar, shekara ta 1448, wanda ya dace da 15 ga watan Julai, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗaura kan inda muka tsaya a karatunmu na wannan littafi na Zadul Mustaqni a wannan masallaci na Usman bin Affan, ƙofar gadon Kaya, Najeriya. Muna cikin wato bayani akan babu salatul jama'a, sallar jam'i. A satin da ya wuce mun tsaya ne akan faɗin malamin talzamur rijala li salawatil khams la shart. Sallar jam'i ya lazimci sallar, ya lazimci mazaje salloli guda biyar, duk wani namiji to ya je yayi a cikin jam'i, amma dai ba sharaɗi ba ne na karɓar sallah ɗin. To sai malamin ya ce walahu fi'luha fi wato baitihi, wa tustahabbu salatu ahli sadri fi masjidin wahidin, wal afdalu li ghayrihim fil masjid alladhi la tuqamu fihi al jama'atu illa bi hudurihi, thumma ma kana akthara jama'atan, thumma في المسجد العتيق, وأبعد أولى من أقرب. ويحرم أن يؤم في مسجد قبل إمام الراتب إلا بإذنه أو عذره, ومن صلى ثم أقيم فرض سنة أن يعيدها إلا المغرب. ولا تكره إعادة الجماعة في غير مسجدي مكة والمدينة. وإذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة, فإن كان في نافلة أتمها, إلا أن يخشى فوات الجماعة فيقطعها. Nan insha Allah shine karatun da za mu yi, Allah ya ba mu yarwar lokaci. To, malamin ya zo da wata magana wacce take fahimtarsa ce kuma a mazhabarsa, wanda za mu zo mu tattauna a kanta. Ya ce wa lahu fi'luha fi baitihi, mutum yana da dama ya yi sallar jam'insa, sallar farillar sa kai a cikin gidansa, ya yi jam'i a cikin gidansa. Wannan fahimta ne daga cikin wani ra'ayi cikin ra'ayukan malamai, Allah musu rahama. Kenan a wajen wannan mai littafin ba dole ba ne ya yi a cikin masallaci. Me dalili? Ya ce ai Allah ya ce, annabi ya ce ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Annabi ya ce Allah ya sa min ƙasa ta zama masallaci ne, duk inda kai sallah wuri ne na yin sallah, kuma ɗahuran ana iya yin taimama da ita. Kenan ya yi istinbadi da wannan hadisi na Bukhari da Muslim, hadisin Jabir bin Abdullah, tunda annabi ya ce an sanya masa ƙasa ya zama wurin sallah, to ai gidanka ma wurin sallah ne. Haka ya ce, da wasu rayukan da za mu kawo daga baya. Amma dai ra'ayin da ya fi inganci, ba a yin sallah a gida haka kawai ba tare da uzuri ba, saboda suna kafa hujja da hadisin Daraqutni da Imam Hakim da Baihaqi, riwayar Abi Huraira, la salata li jaril masjidi illa bil masjidi, babu sallah ga makocin masallaci a sim a masallaci, ga wanda suke ganin ingancin hadisi. Da kuma hadisin da makahon nan ya zo wurin annabi ya ce shi a matsayinsa na makaho, ku ji wannan, ya ce wa annabi ni ma dole sai na zo sallah makaho. Sai manzo Allah ya ce hal tasma'u nida, kana jin kiran sallah? Ya ce ƙwarai. Annabi ya ce to ko kai makaho ne, ajib, ka amsa kiran sallah. Wa inni la ajidu laka rukhsatan, ni ba ni da wata rahusa da zan maka, Makaho. Annabi ya ce in dai kana jin kiran sallah ya fito, hadisin Imam Muslim, riwayar Abi Huraira. To idan makaho ba a daga masa kafa ba, ba a sauƙaƙa masa ba, ba a ba shi dama ba, to yaya mai lafiya zai zauna a gidansa ya ta sallah? Ya ce ba ni da wata rahusa. Yasa malamai suka ce da ya halatta a yi ta a gida, to ai da an sauƙaƙa wannan makahon, shi da ma yake da uzuri na rashin gani, yana da uzuri na rashin gani. Don haka da sai a ce da shi zauna da kai da 'yar matarka ku je ku yi ta sallah da yaranka, kuma ka samu ladan jam'i. Shi yasa ya zo a riwaya man sami an-nida'a falam yajib fala salata lahu illa min udhri. Wata riwaya annabi ya ce duk wanda ya ji kiran sallah, duk wanda aka kira sallah ya ji, ya ƙi ya fita ya je ya kiran sallah, ya je ya sallah, to bai da sallah sai dai inda mai uzuri, uzurin da shari'a ta karɓa. Waɗannan hadisan su ne suke tsoratarwa sosai na akan mutum ya ƙi zuwa masallaci jam'i, ya zauna a gida ya yi ta sallah. A wata riwaya, shi Imam Ahmad ne yake da wannan riwaya, Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah masa rahama, amma duk malamai sun maida masa martani gaskiya, da za mu zo mu ƙara bayani ba. Kuma suka ce ba'idatun anis sawab, wannan ra'ayi na cewa ai sallar jam'i a gida kawai ba daidai ba ne. Akwai wata riwaya ya ce la tuf'alu illa fil masjid, shi Ahmad, kar a yi sallah sai a masallaci. Ibn al-Qayyim da Ibn Taymiyyah sun yi bayani cewa wa man ta'ammala, duk wanda ya lura da annusus, nassoshi da suka zo aka yi ta magana dan akan abin da ya shafi sallar jami'i a masallaci, tabayyana lahu anna fi'laha fil masjidi fardun ala al-ayyan. Zai bayyana gare shi cewa yin sallar jami'i a masallaci wannan fardu ayin ne akan kowa. Wa fi'luha fil buyuti ta'tilul masajid ko ta'tilul lil masajid. Yin sallah a gida dauman abadan, har abada, kullum mutum ya zama yana yin sallah a gida, ko da yana yin jam'i ne a gida, wannan lalata manufar masallaci ne. Kuma da ba dan a wajibi ne a yi sallar jam'i a masallaci ba, kar a yi a gida ba, me yasa aka ce idan ana ruwan sama a haɗa magariba da isha'i, a yi jam'in magariba da isha'i a masallaci? Ai wannan hadisin ma kaɗai yana nuna mana ashe dole ne a zo masallaci a yi sallah. Ai da sai a ce tunda ana ruwa ku yi zaman ku, shikenan ku yi magariba, kowa ya zauna a gida kawai, ba sai ya jam'i ba, yi sallar shi shi kaɗai. Amma saboda muhimmancin yin jam'i a masallaci, aka ce idan kun zo magariba kuka ga hadari da alamar ruwa da mamman ruwa da zai bari, ba zai bari ku zo sallar magariba isha'i ba, to ku jawo isha'in fa, ka duba ba lokacin ta bai ba. Aka ce a matso da isha'in lokacin ta bai ba, a yi ta jam'i dan a nuna maka muhimmancin yin jam'i a cikin me, a cikin masallaci. Sannan kuma da ba dan a shari'a ta lura da falalar haɗuwar mutane a irin wannan lokaci su sallar jam'in ba, da ba za ta matsanta musu tare da duk da cewa ana ruwan sama ko wani abu makamancin wannan ba. Don haka wannan maganar ta shi Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, walau fi'luha fi baitihi, magana ce wacce take gaskiya malamai sun maida masa martani cewa ba ra'ayi ne wanda yake mai rauni, mutum ya zauna ya ta sallah da shi da matarsa a gida, ko ya tara 'ya'yansa kullum ya ƙi zuwa jam'i masallaci, ko kuma da 'yan uwansa. A'a, wannan ba daidai ba ne. In ba haka ba za a lalata manufa ta ainihin wato masallatai. Malamai suka ce idan mutum ya ƙi zuwa masallaci, wasu malaman masu ra'ayin Imam Ahmad, wanda in ya ƙi zuwa masallaci yana ganin ƙin zuwansa masallaci da zai cutar da masallaci, a ga cewa ya rame ba a zo ba, to shine Imam Ahmad yake nufin an yatakhallafa yusalli ma'a jama'ati fil manzili, ya zauna a gida ya sallah tare da mutane, don ko bai zo ba ma ba za a damu, masallaci ba zai shiga matsala ba. Wannan masu bin ra'ayin can na farko kenan. Sun kafa hujja da wannan hadisin da muka faɗa a baya.
Sannan akwai riwaya da suka kafa hujja da ita wanda ita ma abun dubawa ne. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wasu mutane an yi sallah, su ba su yi sallah tare da shi ba a Masjidul Khaif a Mina. Akwai Masjidul Khaif a Mina, wani babban masallaci ne mai tsohon tarihi. Wata rana mun zo kansu za mu yi bayani insha Allah. Bayan an idar da sallah sai ya ga wasu mutane guda biyu can su ba su yi sallah ba. Sai manzo Allah ce, ma mana kuma an tusalli ya ma'ana, kai me yasa ba ku sallah tare da mu ba? Annabi ya musu faɗa, ya aka yi ku zo muka yi jam'i tare ba? To kaga wannan tambayan da ya musu yana nuna me muhimmancin a rinƙa yin sallah tare da mutane a cikin jam'i. Sai suka ce, a ai qad sallaina fi rihalina, ai mu mun yi sallah a masaukin mu, a gidajen mu. Shikenan annabi ya ce to babu komai. Haka ne kun yi sallah a gidanku, to barin ba ku doka. Idza sallaitu ma fi rihalikum thumma adraktum al-imama wa lam yusalli fa salli ma'ahu. Daga yau na ji kun yi sallah a gida, bakin sallar kuka yi ba, to ga doka, duk wanda ya zo masallaci a cikin ku yi sallah a gida ko a masaukin sa rahali, ya tarar da ana yin sallar jam'i a masallaci, to ya shiga ya yi sallar tare da wannan jam'in da ake yi. Fa inna lakuma nafila, wannan sallar da za ku maimaita nafila ce. Wajen dilala a wannan hadisin shine a ba su yi wannan sallar jam'in ba da ake yi da aka yi da annabi. Me yasa? Saboda sun yi jam'in su a gida. Ina fata ana fahimta. Jama'atul rahli wal bait kenan. A gida suka yi sallar su. Ai kun ga a hadisin ba cewa suka yi mun yi sallah a wani masallacin mu ba. Ina so ku nutsu ba. Cewa suka yi mun yi sallah a gida. Kuma annabi bai Musa musu, ya ce musu a yaya za ku je ku yi sallah a gida? Kawai annabi shi yayi duk wanda ya yi sallah a gida. To kenan annabi ya yadda a yi sallah a gida. A wannan fahimtar su Imamu Ahmad kenan. Ya zo ya tarar ana jam'i, to ya daɗa maimaita wannan sallar. Wannan da ya maimaita sallah ɗin ta zama ita ce mai nafila. To nan sai wasu malamai suka daɗa leƙo hadisin. Suka ce to ai shi wannan hadisin fa ba ana nufin sun yi sallah ne a gidajensu ba, a'a sun yi sallah ne a masaukinsu a Mina, ba su zo Masjidul Khaif ba, a Mina a tanti tanti ɗinsu, ai matafiya ne. Shi ko matafiyi ba dole ba ne sallar jami'i a kansa, dan zai iya yin ƙasaro a gida. Kun gane? Suka ce kafa hujja da wannan mazhaba ta Imam Ahmad cewa ya halatta mutum ya yi sallah a gida, jam'i a gida, da wannan hadisin, suka ce a'a, ai wannan hadisin bai shafi mutum da matarsa ko mutum da 'ya'yansa ba. Allah sa kuna ganewa. Suka ce hadisin ai ya zo ne aikin hajji fa suka zo, suna tantunan su ne a Mina, sai suka ji labarin annabi yana Masjidul Khaif, wannan wani sunan su ya zo, suka zo suka same shi, ko kuma dai ne kawai matafiya ne, musafiri ne kawai. To ya za ku ɗauko hukuncin matafiyi ku mai da shi am, ku ce kawai kowa ya sallar jam'insa a gida? Suka ce aljama'a fi safari saqitatun anil musafir. Jam'i, wajabcin jam'i a cikin maganganun malamai suka ce ba dole ba ne, duk da wasu malaman suna gani har in a tafiya ne, kamar yadda muka karanta sati mai zuwa, har ko da in kuna tafiya, in dai kuna tare da ku yi sallah ko kaɗai ku yi jam'i mana. Kuma wannan ra'ayi ne mai kyau, ina fata ana fahimta. Don haka musafirin ne, da haka bai shafi iyali ba da sauransu. Su dai su Imamu Ahmad su dai sun riƙe kawai cewa a ai ba su zo masallaci suka yi jam'i ba, sun yi a gida. To shine dalilin mai wannan littafin Walahu fi'luha fi baitihi. Mutum yana dama yayi a ba ni sunan shi a gida, a ra'ayinsa kenan. To wannan kenan. Amma dai zance mafi inganci kamar yadda na muku bayani, a zo masallaci a yi sallah shine zancen da ya fi inganci, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi a bar gida a zo masallaci a yi, saboda annabi ya fito masallaci ya yi sallah. Kuma hadisin suka ce ba za a kafa hujja da shi ba, saboda hadisi ne yake magana akan matafiya, hadisin Masjidul Khayf. Sannan kuma hadisan jam'i a masallaci sun fi wannan ƙarfi, sun fito fili ƙwarai ƙwarai da gaske. To sai kuma ya ce wa tustahabbu salatu ahli sagri fi masjidin wahid. An so a sojoji da suke gadin ƙofofi shine ahlu sagari, an gane ko, a jihadi masu tsare garuruka na musulunci, su ma su haɗu su yi wato sallar jam'i, su kansu ba a yafe musu ba, su haɗu su je su yi a masallaci guda, saboda muhimmancin yin sallar jam'i. Wancan da yake tsare can, wancan da yake tsare can, wancan da yake tsare can, duk su zo su haɗu masallaci guda a matsayin su na mujahidai murabitai, su zo su yi sallah a cikin jam'i. An ce da su Ahlus sagari ne saboda su suna toshe sagar, suna toshe ƙofofin da za a iya shigowa a garin musulunci. Yanzu kamar nan garin Kano yana da ƙofofi a da: ƙofar Dawanau, ƙofar Kansakali, ƙofar Gadon Ƙaya, ƙofar Na'isa, ƙofar Ɗan Agundi, ƙofa ƙofa ƙofa. Shine ƙa'idar gari na musulunci. Duk gari ana kewaye shi ne da ganuwa, sai ai tono tono a ta tara ƙasa. Da ɗin nan duk da ba dan 'yan siyasa sun sayar da filayen badala badala, da duk akwai badala a Kano, amma yanzu duk an cinye ta, 'yan ba kaɗan kaɗan ne ake gani. Kuma wannan aibu ne a zamanance, duk abu na tarihi ba a lalata shi, duk abu na tarihi ba a lalata shi. Da ya kamata a yi mantenin wannan ganuwar badalar, duk badalar nan a batta yadda take. ‘Ya'yanmu da jikokinmu da ‘yan neman tarihi in sun zo za su tuna cewa ga yadda garin ne, yanda aka toni ƙasa da ƙafa ba da gireda ba, suka tattara aka yi wannan badala badala, da duk garin a kewaye yake. Shine asalin waɗannan ƙofofin da kuke ganin su. To shine sai a ajiye sojoji, jami'ai, su hana shigowa garin. Duk gari rufe shi ake yi da ake zaman lafiya. Ba a barin gari a kwana haka, duk girman gari ana rufe shi. Ƙarfe kaza za a rufe shi. Duk wanda izo ya yi tafiya ko na sai an gane waye kafin ya shiga garin. Da Allah wannan bai fi security ba? Kuma yanzu da sun bar wannan ganuwa ganuwa, ai da an ɗan samar da tsaro ko yaya. Ba laifi waɗanda suka fita wajen gari, suka fita wajen gari, wannan kuma a yi musu nasu hukunci. Kuma in an ga dama za a iya kuma duk ƙarshen titi da aka zo nan wajen gari shi ma a yi masa wannan ƙofar da za a rinka rufe garin. In dare ya yi ƙarfe 2, ƙarfe 3 ne a rufe, jami'ai su rinka bincika duk wanda zai shiga. To amma Allah ya sauwaƙe, abubuwa sun lalace tunda usnida al'amru ila ghairi ahlihi, aka danganta al'amari ga wanda ba su cancanta ba, to shikenan za a ga abin da yake zai ba da mamaki. Amma za ku ga inda duk suke san me suke, suna kula da tarihi. Yanzu malam idan zaka je Ingila, idan ka je Ingila har yanzu gidan sarauniyar Ingila inda aka haife ta da inda aka haifi ubanta ma da uwarta da iyayenta gaba ɗaya, wallahi yana nan. Tsohon ginin su yana nan yanda yake da shi, sai a nuna ma gini a ce shekararsa 500, ba sa taɓa shi. Kawai in wani guri ya ɗan rushe sai su gyara. Da wannan suke neman kuɗi. Duk wanda zai zo ya ga tsohuwar Ingila yadda take da gine-ginenta a da da kuma ci gaban yanzu yaya take, sai je ya ba da kuɗin tikiti, sai ya shiga, sai ya gani, ya ɗauki hoto. Sun samu. Kuma da kun ɗan bar mana wannan talaucin da muke fama, ai ta zuwa ana ta gani ko a ce mutum zai zo Kano ya ga badala, tsohon gidan sarkin Kano na farko, kar a rushe shi, sai a bar shi yanda yake da ƙasarsa. In za a expansion ne sai a faɗaɗa shi, in aka faɗaɗa shi sai a zo a yi sabon gidan a bayan shi. A tarihi sai a rinka zuwa a gani, a ga maficinsu, a ga kujerar zamansu na shekarun baya, a ga rigar dokinsu, a ga waye waye. Shine ake ajiyewa a gidan tarihi. To amma al'amura sun lalace. Wani kullum sai abin nan sai zai ja kujera sai ce na yanka, kuma saboda muhimmancin ma sallar jami'i.
To amma malamai suka ce idan akwai barazana ta tsaro, in sun haɗu ɗin sun bar inda suke, akwai tsoron abokanan gaba za su iya shigowa, kar su yi amfani da taruwarsu a jam'i a wuri guda sannan su zo su shigo mutane gari, to ya halatta su yi sallah a wurarensu daban-daban daban da sauransu, don saboda toshe kafar barna da za ta iya faruwa a cutar da musulunci da kuma musulmi. Akwai matsaloli kamar haka. Matsala ta farko a nan da za mu tattauna shine wani masallaci ne ya fi dacewa a yi sallar jam'i a cikinsa. Wani masallaci ne ya fi dacewa a yi sallar jam'i a cikinsa? Malamai suka ce kafin a kawo waɗannan maganganu, to sai an fara magana akan masallatan nan guda uku: masallacin Makka harami, masallacin Madina, masallacin Al-Aqsa, da ma na huɗu masallacin Quba. Waɗannan duk duniya babu masallatan da suka fi su falala akan ayi ibada a cikinsu. Masjidul Ka'aba afdalul masajid alal itlaq. Masallacin Ka'aba shi fi kowane masallaci alal itlaq, kuma shi sallah a cikinsa wato ya fi sallah a ko'ina sharafa, kamala, girma da lada da rabo, kuma ta kowace fuska da baki ɗaya. Saboda me? Duk wanda ya sallah a masallaci mai alfarma ana ninninka masa zuwa 100,000, daraja 100,000, 100,000, 100,000. Juma'a ɗaya, idan kai juma'a ɗaya a masallaci mai alfarma, sallar juma'a guda ɗaya za a rubuta maka kamar kayi juma'a 100,000 ne. Duk wanda ya samu daman ya yi sallar juma'a a haramin Makka, to kamar ya yi juma'a guda 100,000. Tun jiya har yau har gobe haka ake ta rubutawa. Shi yasa za ga kullum za ka ga masallacin haramin Makka da Madina in dai a juma'a ne, da wuri ma ake rufe shi. 10, 11 an rurrufe ƙofofin masallaci, daidai kawo sama ko kai sallah a waje. Kullum cika yake. Dan har mutanen ƙauye suna fitowa saboda wannan falalar. Aka ce ko da mutum a ƙauye yake, a nesa yake, bai samu yin salloli khams salawat a masallacin harami ba, to alƙalli a sati kan ya daure ya zo ya samu lada sallar 100,000 ɗin. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce, kuma tana nuna mana fadlul makan, falalar wannan guri, da kuma annabi a nan yayi sallah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma yana nuna mana fadlul qidami, dadewar masallacin. Daga cikin dalilin samun falalar shine masallacin farko. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Masallacin nan na Makka da na Madina su ne masallatai, tsofaffin masallatai. Za mu zo mu yi magana akan hukuncin tsohon masallaci da ɗanɗan masallaci da falalar yin sallah a cikinsa insha Allah. La taqum fihi abada, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, kamar yadda Allah ya ba da labari. Wasu munafukai suka yi masjid dirar, wani masallaci ne sabo suka gina shi, suka zo ka ci annabi ga wannan sabo an abin nan, a zo a raya shi abin. Allah ya ce na munafukai ne, kakkaji. An yi ne don a ɗauki hankalin mutane, a raba kan mutane, a mai da su tunda an ga kaje ka yi sallah a wurin sai su daina zuwa wannan masallacin. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu Allahu yuhibbul mutahhirin. Da haka an yi amfani da qidamul masjid, sannan kuma mala'iku suna halartar wannan masallaci, sanannen abu ne. Sannan kuma akwai albarkar yin sallah a cikinsa. Masallaci na biyu masallacin Madina. Manzo Allah shi da kansa yayi bayani akan masallaci, shi ya gina shi da kansa. Kuma shi ma saboda tsare tarihi ɗin nan da nake gaya muku, duk rushe-rushen da mutanen nan suka yi, har yanzu tsohon masallacin Annabi yana nan. Har yanzu.
Wannan gurin shabbakin da kake gani an sa masa abun Qur'ani an kewaye shi. Za ga fitillun irin gini, irin tsohon gini ne na da, amma dai an ƙayata shi. To shine tsohon masallacin Annabi da sahabbai suka yi ta yi, ga gidansa, ga ɗakin Aisha, ga kabarinsa inda aka binne shi. Kaga kowa idan ya zo in ya ga abu na shekaru yana ɗan jin wani shauƙi ya ta kallon wannan abu. Amma mu matsalar mu duk wani abu na tarihi lalata shi muke. Kuma abin da ya shafi ma al'umma gaba ɗaya sai a lalata shi. To wannan masallaci yana da falala sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce salatun fi masjidi hada bi alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. Yin sallah a wannan masallaci nawa akwai daraja dubu, sallah dubu. Yau in kai isha'i a Madina kamar za a rubuta maka kai isha'i dubu. Idan kai magariba a Madina masallacin Annabi magariba dubu, haka asubahi. Yaya mutum zai zauna ya kwanta a gida bai je masallacin sallah ba? Ai bai zai yiwu ba. Yanzu duk wannan falalan mutum ya ce kawai ya zauna a gida shi da matarsa ya je ta sallah. To sai Masjidul Aqsa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Da ta da'ifiya. Riwaya ce mai rauni. Ingantacciyar riwaya ita ce wa salla fihi, yayi sallah a ciki. Kenan ko nafila ya halatta, ko farilla ya halatta. In dai kawai dai ka je ko ka saita azhar ko ka saita la'asar ko magariba ko lokacin wala, kawai dai kai sallah, to kana da ladan umra. To shi amma shi masallacin Quba sallah a cikin sa daidai yake da sauran masallatai na Madina da ko ina ma gaba ɗaya. Ba a ce wato wanda ya sallah a masallacin Quba ya fi wanda ya yi a sauran masallatai ba a ɓangaren lada, dan ba a faɗa ba. Kawai cewa aka yi wanda i tafiya ije yi sallah, kowace ma sallah ne za a ba shi ladan mai ladan umra. To kaga wannan yana nuna mana waɗannan masallatai suna da falala, kuma a halarci jam'i a cikinsu abu ne mai kyau ƙwarai ƙwarai da gaske. A Makka, wanda yake Makka labudda in yana neman falala ya rinka sallah a masallaci mai alfarma, saboda masallacin Annabi ne kuma masallaci ne da aka kwaɗaitar. Musamman abin tausayi a ce mutum yana Makka yana da dama a zo sallah ta Juma'a, in ma bai iya zuwa ya salloli ba, sallar Juma'a ta gagare shi, ya bar sallar Juma'a guda 100,000. Ka je can unguwar ka je kai sallar Juma'a ɗaya, wannan ko idan kai za a baka Juma'a 100,000. Ai wannan ba ƙaramar asara ba ne. Kuma abin tausayi za ka ga mutanen garin wanda Allah ya ba su dama suna da takardar zama, ko ƴan uwanmu baƙaƙe ko kuma dai ƴan Larabawa, wallahi sai ga wani ma zai ce maka shi ba bai taɓa ma yin aikin hajji ba. Wallahi wani direba ya ɗauke mu a mota muna tafiya da sauransu, yana alhazai sannunku, alhazai, alhazai sannunku sannunku. Ta ce kai ya baka zai aikin hajji ba? Ce ka ai wallahi ban taɓa yi ba. Ya share wajen shekara 50. Ya ce wallahi bai taɓa aikin hajji. Ya ce to, ce abin nan ga amala a garinmu yake, wannan abin a garinmu yake. A garin ku an kai ka kabari, ka je gurin Allah ka ce masa me? Wallahi akwai wanda umra ma bai taɓa yi ba. Umra iya zaune a Makka bai taɓa yin umra ba. Suna nan fa barkatai. Wannan fa banda ma ƴaƴan Larabawan fa. Ai su kan ashaddu Shehu muni ma ai. Ƴaƴan Larabawan nan? Ina. Ai ko gurin ba sa zuwa. Da wahala ka gansu sai kaɗan a cikinsu, ustazan cikinsu, ɗaliban ilimi na cikinsu. Amma sauran suna kallon ƙwallo, ball. Eh, Allah ya sauwaƙe. Mu ne dai ga munan muna ta fama kullum ana ta nema ya za a ji. To wannan yana nuna mana duk wanda Allah ya bashi dama abu nan sauransu. To sai malam ya ce thumma ma kana aktsaru jama'atan. Masallaci da ake so a yi sallar jam'i a ciki shine masallacin da ya fi kowanne jama'a. Ka duba masallacin da aka fi taruwa. Saboda manzon Allah ya faɗa a hadisi salatul rajuli ma'a rajuli azka min salati wa da mutum ya sallah tare da wani ya fi ya sallah shi ɗaya. Wa salatuhu ma'a rajulaini, mutum ya sallah tare da mutum guda biyu azka min salatihi ma'a rajuli, shi ya fi ya sallah shi kaɗai. Ka samu mutum biyu ke sallah shi ya fi. Ya ce wa ma kana aksar fa huwa afdal. Duk jama'ar da tafi yawa to sallar ta tafi falala. Kenan masallacin da aka fi cika Jama'a tana haɗuwa. To wannan yana da kyau mutum ya je ya yi sallah a ciki saboda samun falalar jama'a. Summa almasjidul atiq, sannan tsohon masallaci, masallacin da yake da daɗe tsoho. Ka duba a unguwar ku wani masallaci ne yafi daɗewa kuma na sunna, yawwa, wanne ne da daɗe? To wannan shi yafi falala kai sallah a ciki akan sabon masallaci. Malamai sun yi saɓani cewa idan an samu masallatai guda biyu, tsohon masallaci amma ba mutane da yawa, ga kuma sabon masallaci ana kuma cika shi saboda sabo ne ana cika shi, wancan kuma tsoho ne ba a zuwa. To wanne ne ya fi? Tsohon za ka je ba jama'a da yawa, ko kuka je ka halarci sabon masallaci mai mutane da yawa? Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ai maganar halartar tsohon masallaci yana nan shi ya fi falala. Idan ka kwatanta mai yawan jama'a da kuma tsohon masallaci, sabo mai yawan jama'a da tsohon masallaci da ba jama'a, banda tsohon masallaci da idade shi ya fi falala. Ku riƙe da kyau. Fadilatu, yana da fadila sosai, kamar yadda aka fifita masallacin almasjidul haram akan sauran masallaci, saboda nassi ya zo akan haka. Wasu kuma suka ce a'a, ba za a duba tsohon gini ko sabon gini ba, za a duba wanne ne ya fita da jama'a. Saboda a hadisin da manzon Allah ya zo magana akan falalar jam'i, bai yi magana akan sabon masallaci ko tsohon masallaci ba. Haka suka ce. Ya ce sallah idan mutum ya je sallar jam'i yana da daraja 27 ko 25. A hadisin bai ce tsohon masallaci ko sabo ba. To amma dai abin da ya fi, wanda malamai suke ta magana a kai, suka ce a fifita tsohon masallaci da ɗaɗɗan masallaci, saboda an daɗe ana ibada a ciki, kuma kar a bar shi ya mutu a raya shi saboda tsohonsa. In an ce tsoho ba ana nufin mai gini mara kyau ba, ana nufin wanda i daɗe shi ake nufi, akan sabo da za a zo a tare a sabon kuma a kashe tsohon. Haka malamai suka ce. Suka ce walau kana aqallu jama'a afdalu, ko da yana da jama'a ba su da yawa shi yafi. Saboda hadisin Nasa'i da aka ruwaito a wancan a baya da muka faɗa, suka ce akwai magana a kansa. To sai malam ya ce wa abadu aula min aqrab. To sai kuma masallaci da yake nesa da masallaci da yake kusa, wanne ne yafi falala? Masallacin nesa ko sabo ko da yake kusa da gida? Yace to masallacin da yake nesa shi yafi falala. Jama'a, duk muna magana ne akan mai neman falala fa. Duk wanda kai sallah fa a ciki yayi, amma wanda yake neman afdaliyya falala, to ka tafi masallacin da yake nesa, za ka yi taku nesa, shi yafi maka falala akan masallacin da yake gindin gidanka. Wannan shine kamar yadda malamai suka yi bayani, suka ce idan aka samu haɗuwar jama'a ƙariba da jama'a ba'ida, to aljama'atul ba'idatu afdalu, sallar jam'i wanda yake nesa shi yafi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane sunansu Bani Salima, suna shan wahala suna zuwa masallacin Annabi sallah. Suka ce ya Rasulullah, ga 'yan filaye nan a kusa da masallacinka, bari mu zo mu sayi gidaje ko filaye mu gina kusa da masallaci, saboda mu rinka zuwa ga mu ga ka muna sallah tare. Yace ya Bani Salima, ya ku kabilar Bani Salima, diyarukum tuktabu asarukum, diyarukum tuktabu asarukum, ku zauna a gidajenku, ku rinka tahowa daga nesa, za a rubuta muku takun da kuke yi. Kun gane? Mutane ne suka zo, kabila ce guda, suka ce za su zo kusa da masallacin Annabi su gina gidaje. Yace a'a, diyarukum tuktabu asarukum, ku zauna a gidajenku nesa, ku rinka tahowa masallaci. Wanda yake da gida daga nesa yana zuwa masallaci, ba za ka haɗa shi da wanda da ya buɗe ƙofarsa kawai shigo masallaci ba. Na'am, ya samu sauƙi, na'am, wataƙila ba zai makara sallah ba, na'am, akwai babu dai wahala. To amma wancan mai wahala ɗin kuwa, mai takowan ku ba za ka haɗa shi ba shi, don saboda yana da lada na musamman na taku zuwa da komawa. Duk takawa da za ka yi ka je masallaci sai an yafe zunubinka.
Duk sauke kafa haka sai an yafe, sai an kuma daga darajarka. A yafe zunubi, a daga daraja, a yafe zunubi, a daga daraja, zuwa da dawowa. To wannan ya tako taku 50 ya shigo masallaci, wancan kuma sai da ya taka 500 ya shigo masallaci. Waye zai fi samun lada? Mai 500. To wannan shine falalar wanda Allah ya sa su kuma suna da gidaje a nesa da masallaci. Yana nufin ku lazimci gidajenku. Kuma sun so ne su komo kusa da shi saboda sha'awar suna kasancewa tare da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba za a kwatanta shi ba. Ya ce a'a, ku zauna a gidajen ku, tako ku zo din, a'azamu ajran fi salati, ya shi yafi muku lada akan yin sallar ku. Dan haka wannan malamai suke kafa hujja da wannan dalilin akan mai gida a nesa da masallaci to yana da falala ta musamman. Akwai wani mutum wanda sallah ba ta kubuce masa ta farilla ta jam'i a cikin masallaci, kuma yana wahala gaskiya, kamar yadda riwayar Anas ta kawo. Sai aka ce kai, ai da ka sayi dabba, ka sai ɗan abun hawa mana, dabba da zaka hau, saboda tsananin zafin rana da kuma macizai da kunami da suke tsatsallaka hanya da daddare da isha'i ko da asubahi, kar su je su harbe ka su maka illa. Ai da ka nemi dabba. Ku duba wannan, shi kuma cewa aka yi nemi ma abun hawa, amma saboda tsabar kwaɗayin wannan hadisin da aka ce taku taku ɗin nan, shi yana fahimtar ya taka da ƙafarsa ya fi dabba ta taka masa. Ya zo da ƙafarsa ya fi ya hau babur, ya zo da ƙafarsa ya fi ya hau mota. A fahimtar duk da malamai sun faɗa cewa da mota da mashin da ƙafa duk abu ɗaya ne. Kawai wancan Allah ya bashi falala ya san abun hawa, kuma shi ma za a bashi wannan lada, ba za a haramta masa. Amma shi wannan ya ce wallahi ni ba na ma so a ce gidana yana kusa da gidan annabi, ni ba na so. Ban so a ce gidana yana manne da masallacin Annabi. Ya ce saboda wannan hadisin in taka Allah ya yafe min zunubi na, ga istighfari ko ban yi ba ana yafe mini, ana daga darajata. Ya ce wallahi wannan wato a yafi mini. Manzon Allah ya ce da shi inna Allah qad jama'a laka baina zalika. To haƙiƙa Allah ya haɗa maka wannan wato abin da kake tsammani, ga nisan gida ga kuma samun lada da zaka samu a dan ka zo masallaci. Sai malam ya ci gaba da cewa abin da ya shafi wa yahrumu an ya'umma fi masjidin qabla imamihi ar-ratib illa bi idnihi aw udrihi. Haramun ne hukunci na gaba akan sallar jami'i. Wani ya wuce a wani masallaci shi ba liman ba, ya wuce ya je wa mutane limanci kafin liman ya zo ratibi, sai dai da izinin liman ɗin ko kuma da uzurinsa. Ba a yin ta da sallah kurin a masallaci da yake da liman ratibi sai in ya ba da izini ko kuma ya ba da uzuri. Wannan haram ne an ya umma al-insanu ghayrahu fi al-masjid alladhi lahu imamun ratibun illa bi idni. Kowaye kuma, an gane? Kowane ne shi, in dai akwai masallaci ratibi, liman ratibi, to sai an bashi wannan matsayin nasa. Ko da kuwa malaminsa ne ko kuma wani babban malami ko wani babban mutum ne. To a nan shi liman ɗin shi ne yake ba da izini, ya ce to saboda girman malam da darajarsa, malam bismillah. Kun fahimta? Yanzu kamar a cikin unguwa akwai masallaci, lokacin sallah sai wani babban malami sai ya zo, kawai sai aka ce a tada sallah kafin limamin masallaci ya zo, haram ne. Ai shi wannan malamin ko sarkin ko babban mutum ɗin, ai zuwa yayi kawai tafiya zai, wani uzuri ne ya kawo shi. To dole a yi maintaining darajar shi wannan limamin ratibin da kullun yana gurin, kuma shine shari'a ta ayyana shi. Dole sai an nemi izininsa, ko dole sai ya ba da izini, ko kuma dole sai ya ba da uzuri. Don haka idan aka samu limami ratibi a wuri, to a nemi izininsa kafin a yi sallah. Ya zo a cikin sahihi ingantacce, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu halartar sallar jam'i ba, ya je yin sulhu a tsakanin wani abu da ya faru a kabilar Bani Auf. An samu matsala, annabi yana zuwa sulhu da mu alaihi salatu wasallam, ya taka da kafa sai tafi wani gida ya je sulhu.
Har lokacin sallah ya kure masa yana dawowa. Bilal ya zo ya kira sallah, wasu ma ba san annabi ya bar gidan ba, masallaci ya cika. Shikenan Bilal ya duba ya duba ya ga da lokaci ya yi nisa, sai ya samu labari ai annabi baya nan, ya tafi sulhu a Bani Auf. Unguwanni ne guda biyu, mutane ne guda biyu, ko jama'a ce suka yi fada ko suke saɓani. Shine sai ya lallaba itaka shi Bilal, Abubakar kuma yana zaune. Abubakar fa bai tashi ya ce bari ya sallah ba, kuma lokaci yayi. Ka duba tarbiya, kowa yi shiru, mai nafila na yi, mai zikiri na yi, kowa yi shiru ya zauna, ana jiran sai liman ya taho. Ya je ya ce Abubakar za ka yi mana sallah? Sai Abubakar ce eh, in kuna so ba. Ya ce ka tambaye su in sun aminta da ni, in suna so sai musu, in kuma ba kwa so ku naɗa wani. A to akwai wanda zai ce baya so, Abubakar ne ba. To abu na biyu malamai suka ce fiqhun ladan ne kaɗai a masallaci yake da yanci, yake da hakkin idan an samu matsala a masallaci liman bai zo ba, i nemo liman. Ba wai wani ne kawai saboda ko shi wani ne a masallaci ko yana abu nan ba, ko yana da ko dan kwamiti ne ko dan waye, kawai je nuna wani ya ce wani zo ka mana sallah ba. Wannan rashin ladabi ne kuma rashin tarbiyya. Yanzu kaga a nan ai akwai Abubakar, ai akwai Umar, ai akwai Usman, ai akwai waye, ai akwai waye, amma ba wanda ya tashi yi motsi ya je in nemo wa zai yi mutane limanci sai wa Bilal. To wannan shine sunna kuma koyi da shari'a. Ba a ce ai kai bakin mutum ne, ka kai Abubakar matsayi ba ne, ga manyan mutane nan zaka zo kaza. Wannan ba daidai ba ne. Yasa duk lokacin da Ahlus sunna suka keta dokar gaskiya za su ga ba daidai ba. Za a yi ta harbaci, ta ci barkace, abi sunna abi daidai. Da haka sai ya tashi ya tafi gurin Abubakar, yana can sahu a zaune, ya nemi izininsa, ya ce in kuna so sai in. Zancen shi ne Abubakar ya wuce ya mutane sallah. Wallahi malam ana cikin sallah kullum sai ga annabi ya dawo. Shi kuma manzon Allah da ya zo sai ya taho masallaci daman da alwalarsa. Mutane kawai ana cikin sallah sai ga annabi ya shigo. Da haɗila. Kawai sai aka tewa Abubakar tambihi, ana tasbihi, subhanallah subhanallah. Ba faraf kanuwa ba, shi yana gaba yana sallah. Sai aka nuna masa abin nan, aka nuna masa ba akwai fa damuwa. Wallahi da ya ga tasbihin yayi yawa, ko ya ijiyo shiwa Abubakar kawai ya waiwaya, ya cikin sallah ba, yana waiwaya sai suka hada ido da annabi, kudu sai ya dawo baya. A cikin sallah aka yi wannan abu. Sai ya dawo baya. Shi ku annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna Abubakar ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba. Ka duba karamci, duba girma, duba kamala. Annabi kuma yana nuna cewa ya yarda da Abubakar har Abubakar ya wuce yi masa sallah. Wannan kaɗai ya nuna mana nauyin sayyidina Abubakar da matsayinsa. Wata rana aka zo ana larura ta faru, ana sallama annabi ya fito ya sallah ba lafiya, sai annabi ya ce muru Abubakar falyusalli bin nas, ku ce Abubakar yau mutane sallah. Ya gaya wa matarsa Aisha, ya ce ke ki gaya wa su Bilal su ce Abubakar ya je yi limanci, ba zai samu zuwa. Nana Aisha sai ta ce a'a, Abubakar yana da rauni, in ya tsaya a kujerar ka kuka zai yi ta yi, a dai nemi wani. Annabi sai ce na ce ku ce Abubakar ya limanci. Ta ce Abubakar rauni ne da shi. A riwaya sai aka ce wai ashe ta yi haka ne saboda a gaban ƴan uwanta mata ne ta nuna matsayin ubanta ya fi na kowa, saboda ai Hafsa tana nan kuma babanta Umar yana nan. Haka annabi ya ce lalle ne ku dai ikhwatu Yusuf ne, kuna son jayayya. Yace na ce a ce Abubakar ya mutane sallah. Wannan matsayin sayyidina Abubakar Siddiq kenan. Yanzu wannan wanda Allah annabi ya yarda da shi ya limanci, wani kawai ya zo ya zage shi ko wani ya ce kafiri ne shi, kuma ka yarda da shi. Ɗan shi'a kenan marasa albarka. Tsinewa Abubakar, kafirta Abubakar, wannan mutumin da annabi ya bi shi sallah, wannan Abubakar da ya ce a wuce ya wuce, wani ya tsine Kafirta shi. Shikenan abu manzo Allah ya ce da shi, ka ci gaba, ka ci gaba, ka ci gaba. Abubakar dai ya makale. An yi da sallah ya ce, yaya aka yi na ce ka wuce, ka wuce? Ce ma kana libni Abi Quhafa ta an yataqaddama ala rasulillah. Ya ce wane dan gidan Abi Quhafa? Ko Abubakar ɗin ma bai faɗa ba. Ya ce wane ni in wuce gaban annabi ne sallah, ni wa? Amma yana mana ka duba yadda malam mutane suka mai da sallah wato wasa, ba tsoron Allah ma mutum haka kawai, wani ma ba a ce wuce ba, kawai ya wuce. Malam har ko kawai limanci ba ake a wurare, wallahi malam, ko kawa wani kawai so yake kawai gub ya maza shine liman. Akan me kuma? To me? Dubi salaf ɗin yadda suke kamewa, dubi matsayin Abubakar, a ce ka zo kai limanci, ya ce in kuna so ba, in ba kwa so ba, ya ce sallar shi shi kadai. Kuma yanzu dubi duk mahaddata Qur'ani, su Ubayyu, su wane ne masu matsayi, ba wanda ya ce zai wuce. To in an karanta nassi a rinka kula ana ainihin abin nan aiki da shi. A nan malaman fiqh suka ce da limami ratibi bai zo ba, wani ya wuce yana yin sallah, ko wani ya gaggawa ya wuce limami ratibi, kawai ya shigo ya tarar da wani ya wuce mai sallah. Idan limamin ratibin nan ya ce bai yadda ba shi zai sallarsa, suka ce fa huwa haqqu wal afdalu, shi ya fi cancanta kuma shi ya fi. Wa qad taqaddama ghayruhu wa arada an yu'akhkhirahu wa yataqaddama sahha dhalika wa ajza'ahu. Inda liman din ratibi na asali zai zo jam'un min al ulama, da shi ne da yawa daga cikin malamai suka ba da fatawa alaihi, wato Allah ya kara musu daraja. Was sunnatu dalatun ala hada, sunna annabi kuma ta yi nuni akan haka. Ina fata ana fahimta. Sababi suka ce shine a haƙo, shine shari'a ta bashi dama, kuma shine aka ayyana shi, ko kuma wanda yake na'ibinsa shi ma shi yake da wannan falala. Duk sun fi kowa falala a wannan masallacin, ko da akwai wanda ya fi su ilimi, ko akwai wanda ya fi su karatu, ko akwai wanda ya fi su matsayi. Wannan shine abin da shari'a ta tabbatar da shi. Kuma wannan alhaƙiyya ɗin, wato cancantan, ba su ne suka ba wa kansu ba, shari'a ce ta ba su. Ba wai girma ne da aka je aka yi kamfen ba, a'a, shari'a ce ta ba su wannan matsayi. To dole a tsare musu matsayinsu a wannan masallaci da suke. Shi yasa manzon Allah yake cewa la kada la yu'manna rajulu ala sultanihi, kada wani a zo a masa limanci akan shugabancinsa. Abinda ake nufi inda yake mulki, aka ce masallacin liman ratibi masallacinsa wurin mulkinsa kenan, kamar inda fadar sarki yake sarauta. Suka ce masallacin liman ratibi kamar wato gidansa ne, shine sultan, shine sarki, shine jagora. To ba a zuwa wani ya masa limanci sai da izini. Kamar yadda idan ka je gidan wani a shari'a, in ka kai ziyara gidan wani, ko kai babban shek ne, kai ka babban malami ne, ta kama za a yi magariba ko isha'i, to bai halatta ka wuce kai sallah ba, komin iliminka, sai dai ka dawo baya, saboda annabi ya hana ka je gidan wani kuma kai masa limanci, sai in shi ya yadda. Da haka in kun je cin abinci gidan wani, kun je taro gidan wani, wa ya fi cancanta ya limanci an zo sallah? Mai gidan. Nan kuma wata doka ce annabi kuma ya faɗa. Ba a zo maganar malami ko mai ilimi ko mai qur'ani ko mai nan, a'a, kawai aka ce kar wani a yi masa limanci a gidansa sai in ya yarda. To mai gidan shine zai ce wani bismillah. To akwai yan kanzagi kuma, shi ba mai gidan ba ne, kawai he ya nuna wani, he ya ce malam bismillah. Ba shi ba ne, in dai sunna za ku bi, ba shi malamin ba ne, ba shi sarkin ba ne, ko gwamna ko shugaban ƙasa ko wane ne, in dai ya je gidan wani ko inda wani yake mulki yake sarauta, to ba za ka yi mai limanci ba. Kamar yanzu idan ka je fada ne, ba wanda ya cancanta yi limanci a fada sai sarki. Wannan shine shari'a, sai kuma wanda sarki ya aminta ya naɗa shi. Amma ba za ka zo gidan sarki kuma ka wuce kana masa limanci ba. Haka kuma kowa a gidansa shi a matsayin me? A matsayin wato sarki ne. Ina fata ana fahimta. To amma malamai suka ce akwai lokacin da ya halatta wani ya wuce. Yayin da aka samu wani limami yana barna a Fatiha, yalhanu, yana lahani a karatunsa, bai iya karatu ba. Suka ce babu laifi idan wani wanda ya iya karatu ya zo, ku tura shi ya wuce.
Saboda lura da gyaruwar sallar ku. Me dalilin za a ce a tura shi ya wuce? Saboda bai iya karatu ba. In bai iya karatu ba ina barna, musamman a Fatiha. Malamai suka tsananta hukunci in bai iya Fatiha ba, saboda manzo Allah ce duk wanda bai yi Fatiha mai kyau ba bai da sallah. Dan haka duk limamin da ka je ka bi shi bai iya karatun Fatiha ba, baka da sallah. Ka kula da kyau. Gairin mangarubi alaihim wala wallin. Wallahi ba Fatiha ba ne. Mangarubi karatu ba kyau, Fatiha bai iya ba. Duk limamin da ina maimaita ma inda bai iya Fatiha ba, ka daina bin sa sallah. Sallar su kuma bata yi ba. To a nan suka ce idan har haka ne to ya halatta wani ya wuce. To sai suka ce kuma idan akwai mafsada ba, idan zai jawo fada, ai shi mutanensa sun yarda da shi, ai jama'arsa suna ganin shi ne liman ɗinsu, ya wani zai zo kawai ya wuce dan ya iya karatun Fatiha, zai jawo ai fada. Suka ce to kai tunda kai ne ka gane bai iya karatun Fatihar ba, kuma ka fahimci bai iya karatun Fatihar ba, to kai bai halatta ka bi sallah ba, kuma bai halatta ka wuce sallah ba, sai ka bar masallacin ka tafi wani masallaci ka je kai sallah, ka bar shi da shi da yan gargajiyarsa su je su yi sallah, au uzruhu ko uzurinsa. Ina fata ana fahimta. To shikenan, a lokaci ake nuna mun yayi. Matsala ta gaba za mu tashi sati mai zuwa insha Allah. Wanda ya sallah yana da dama ya daɗa maimaita sallah. Hukuncin bayan ka yi farilla ka maimaita ta, za ka iya maimaitawa ko ba za ka iya ba? Ka yi isha'i wani dalili yasa za ka iya maimaita ko ba za ka iya ba? To shine abin da za mu tattauna insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya mana afuwa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.